Turka-turka kenan, ashe dai rigimar bata ƙare ba. Kotun shari'a musulunci da ke unguwar Hausawa filin hoki da ke jihar Kano ta gayyaci Baban Chinedu. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake sada da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Sakamakon maganganun da Haruna Yusuf Baban Chinedu ya yi, waɗanda a cikin sa yake zargin Ismail Abba Afakallah da cinye kuɗaɗen marayu. Hakan ya sa shi Abba Kala garza zuwa kotun musulunci domin a fito da gaskiyar maganar da shi Baban Chinedu ya kansa. Bayan da kotu ta korafi daga mai ƙara, sai ta saka ranar 1 ga watan 4 ga watan shekarar 2020 domin fara sauraron shari'ar. Tuni ko ta tura Baban Chinedu takardar gayyata zuwa ofis ɗinsa da ke Kano. Shugaban hukumar ta fina-finai ta jihar Kano, wato Ismail na Abba Afakallah ne wallafa takarda a shafin shi na Instagram, takardar da ke rubutu kamar haka: Takardar kira wanda aka yi ƙara, UFC Hausawa filin hoki, tsakanin Ismail na Abba Afakallahu da Haruna Yusuf Baban Chinedu. Zuwa ga Haruna Yusuf Baban Chinedu, ana karanka ka zo kotu UFC Hausawa a ran 1 ga watan 4 shekarar 2020 da ƙarfe 8:30 safai. Ka ji kiranka, sa'annan kuma ana neman ka ko tana kiranka akan wannan shari'a da aka ambata a sama. Ana sayar da kai idan baka zo kotu a lokacin da kuma ranar da aka ambata ba, idan an tabbatar da cewar ka samu takardar kira, to tabbas kotu ta yanke shari'ar ko da a ce baka nan. Sa'annan kuma duk hukuncin da ya biyo baya kai ka jawo kanka. Domin ci gaba da bibiyar labarin da kuma sanin me ke faruwa da gano shari'a tsakanin Ismail Abba Afakallahu da kuma Baban Chinedu, wato Haruna Yusuf, wato mawaƙi kuma jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood. Daga masana'antar Kannywood, ku ci gaba da kasancewa tashar AMD TV Hausa, sannan kuma ku kasance masu danna subscribe kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta kuce.